Subhanallah. Amma wannan dafta ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Dafta ne ko dauɗa? Kana matsayin dafta guda, ka yi irin wannan furucin wanda a duniyar musulunci an san da abu, kuma kai ka zo ka kore. Zan tabbatarwa dafta cewa babu inda aka ce wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi a cikin Alkur'ani ko a hadisi, babu inda aka ce haka. Zan tabbatarwa dafta akwai wurare masu yawa. Zan kawo mai 'yan wurare kaɗan saboda ya san abin da ya faɗi ba ƙaramin kuskure ba ne a musulunci. Na farko, kafin mu tafi da nisa, shi dafta ya gane akwai littafi na wani babban malami, shahararre ne a matsayin shi na malami, zai san littafin Asarimul Masalul ala Shatimin Rasul. Shi wannan littafi, a cikin shi malamin ya tattara ijma'i na malamai a bisa duk mutumin da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane ne shi, hukuncinsa hukuncin kashewa. Amma ka fito a duniya ka ce babu inda a cikin Alkur'ani ko a hadisi inda aka ce idan mutum